وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Talata, 6 ga watan Jumadal Ula 1447 Hijiriya, kuma yau 28 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin karatunmu na littafin Al-Muwatta ta Imam Malik, Imam Darul Hijra. Muna cikin Kitabul Qur'an, littafi na 25, babu ma ja'a fi du'a, da shine muke kan hadisi na 10 a wannan babu. Za mu tashi. Malam, mun ma fara, mun yi masa karatu ɗaya, hadisin Abdullahi bin Abbas. Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ard. Bismillah.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام أبو مروان عبيد الله بن يحيى رحمه الله: وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي عن طاووس اليماني عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام إلى الصلاة من جوف الليل يقول: اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، أنت الحق وقولك الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت بك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وأخرت وأسررت وأعلنت، أنت إلهي لا إله إلا أنت.
بارك الله فيك. قال وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي عن طاووس اليماني عن عبد الله بن عباس. من كما دون إسناد كوم تخريج حديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نور السماوات والأرض. من كما كاو wuraren da aka ambaci nuru aka jingina su ga Ubangiji a cikin Alkur'ani mai girma da irin fassarorin da malamai suka ba. Samawati wal ard, kai ne ka wadatar da sama da ƙasa, kuma kai ne mawadaci cikakke a sama da ƙasa. Kai ka tokare sama kana ta faɗowa, kuma ka tsayar da ƙasa a yanda take. Lafazin ƙayyam sigatu mubalagha ce ta asalin ƙama ya ƙumu. Abin da ake nufi da ƙama ya tashi, ya ƙumu yana tashi. To ismu fa'il ɗinsa ala wazn fa'il, tunda thulathi ne, wa in kana mutalla thalathi ne, mutallal ayn ajwaf qama. Amma a madadin a ce qa'im, sai aka dora shi a siga ta mubalaga aka ce alqayyam, kamar yadda kuma ake dora shi a siga ta mubalaga alqayyum, wanda wannan sifar tana nuna yawa da kuma dawwama da kuma game komai da game dukkanin ma'ana. To idan aka ce da Ubangiji subhanahu wataala qayyum ko qayyam, idan aka ce qayyum ko qayyam, abinda ake nufi shine wanda ya tsaya wa sama da ƙasa al'amuransu suke gudana. Shi ya yi su kuma ya tsara musu yadda za su gudana, yake lura da yadda suke gudana ɗin, yake kuma ba su abin da sai da shi za su gudana. Don haka hatta na cikin sama da ƙasan shi ke ba su rayuwa, shi ke ɗaukar rayuwarsu in lokacin rayuwar ya ƙare, shi ke juya al'amuran gaba ɗaya. Wannan shi ne ma'anar ƙayyum ko ƙayyam. Wannan sifar ta Ubangiji tana ɗaya daga cikin sifofi masu wahalar tarjama da wani yare Wanda da wahala ka samu kalma ɗaya tilo wacce in ka faɗe ta ka ba da ma'anarta. Yawanci sai dai ka yi bayani da sharhi don a gani. Shi yasa sai ka ga waɗansu suna fassara ta da laziminta, wasu suna fassara ta da wani yanki na ma'anarta, wasu kuma suna fassara ta da kore kishiyarta, wanda dalala ce ko ta mutabaka ko ta iltizam ko ta at-tadammun. Wannan duka suna ɗaya daga cikin hanyoyi da ake isar da ma'anar sunayen Allah subhanahu wata'ala. Idan ya zama yare na biyu da zaka fassara kalmar sifar da ita ya zama ya takura, faɗin sifar ya fi ƙarfin wannan, ya fi ƙarfin kalma ɗaya a wannan yaren, to ko ka kora kishiyarsa, ko ka faɗi abin da ya ƙunsa, ko ka faɗi abin da idan wannan abin ya zo to sai an samu wancan abu, tare da tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatarwa da kansa subhanahu wata'ala. Ibn Abdul Barr, Allah ya ji kansa da rama, a cikin At-Tamhid yake cewa Al-Qayyam huwa allazi la yazulu wa la yafna. In an ce qayyamus samawati, to ana nufin wanda baya karewa a sama da ƙasa, ba wanda baya karewa sai Allah, saboda shine qayyam, ai al-qayyamu allazi fis samawati wal ard. Sai zama wannan idafa ce ta takhsisi, shi kadai ne wanda yake a sama da ƙasa baya karewa. Alqa'imu ala kulli nafsin bima kasabat. Sannan duk abin da kaga wani mutum yayi, to Allah ne ya bashi ikon yi. Almuhitu ilman wa qudratan bi jami'i khalqi, kuma duk inda halittarsa take ya san da ita, kuma duk abin da take yi sai da ikonsa take yin wannan abin, kuma in ya so ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. Wannan duka na cikin ma'anar qayyam ko qayyum. Ibn Qayyim, Allah ya ji kansa dama, a cikin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yake cewa al-qayyum huwa alladhi qama bi nafsihi. Idan kana son ba da ma'anar qayyum, to ka ce shine wanda baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa, ba wani abu da ka sani ko wanda zai yi a sanar da kai in baicin Allah face sai akwai yana buƙatuwa zuwa wani abu. Ko ba haka ba ne? Menene ƙarshen abin da aka yi a duniya wanda zuwa yanzu tunani ya kasa kaiwa zuwa ga ƙarshen basirar da take cikin wannan abu ko ƙarfin da ke cikin wannan abu? Mu ce AI ko? Haka ne? Ta. Ka kaddara a ce akwai mutum ɗaya da ya ƙirƙiri AI, artificial intelligence. To za ka ga dai ba shi ne mai kamfanin Google ba, ko ba haka ba ne? Ba shi ne mai kamfanin Microsoft ba, ko ba haka ba ne ba? Ba shi ne mai kamfanin Safari ba, ba shi ne mai kamfanin Apple ba, ba shi ne mai kamfanin Samsung ba, ba shi ne mai kamfanin Huawei ko Huawei ba, ba shi ne mai kamfanin ma'ana da ya ƙirƙiri wannan abin kuma sai ya buƙaci wayoyi na wa'yansu daban don a jarraba wannan abin, sai ya buƙaci network wanda za a tabbatar da wannan AI ɗin yana aiki. Haka ne ko ba haka ba ne? Dukansu waɗanda suka yi wayoyi, yanzu wannan waya ta Apple, ka duba da yadda technology ya kai technology, amma bayan sun gama ƙera wayar dole suna da buƙatar assembling ɗinta, wanda kuma sai an samu wasu mutane su za su yi assembling, suna buƙatar marketing, suna buƙatar waye waye, sai an tattara al'umma guda kafin abu ɗaya ya tsaya. Shi ko Allah da yake shine qayyum, ma'ana shine wanda baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai. In zai yi mutum kawai mutum yake yi. Shi ko bature in zai yi jirgi to kuma yana da buƙatar taya, sai an samu wanda su kuma ɓangaren taya suka ƙware, sai an samu ɓangaren robobi, sai an samu ɓangaren kaza, ma'ana dai sai an yi karo karo sannan a haɗa a yi. Amma shi Allah in ya tashi ba wani abu da yake yi wanda wai sai an nemo wani an ce to shi kuma ya kawo ɓangare kaza. Shi ne ma'anar qayyum.
Lokacin da kace anta qayyamus samawati, ko kace Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, to kana nufin wanda shi baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai. Haka Ibn Qayyim ya ce wa qama kullu shay'in bihi, sannan komai ba zai yi ba sai da shi. Duk abin da kaga ya tabbata to Allah ya so ya tabbata ne. Abin da kaga bai tabbata ba Allah bai so ya tabbata ba ne. An gane? Fala qiyama li shay'in illa bi iqamati, ba abin da zai tsaya sai Allah ya tsaye da shi. Wala dawama lahu illa bi idamatihi, ba abin da zai wanzu ya tabbata sai Allah ya wanzar da shi. To in ka tattara wannan su ne suke baka ma'anar sunan alqayyum ko alqayyam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin fatawa juz'i na 30 na 17 yake cewa alqayyum yatadammanu kamala ghinahu. Wannan suna na alqayyum ya ƙunshi cikar wadatuwar Ubangiji an kulli shay'in, an kulli ma siwahu. Ma'ana shi Allah baya buƙatar kowa, ko da ya ce ku yi sallah shi ku za ta amfana ba shi ba. Da ya ce ku gode masa don ku samu ladan masa godiya ne, amma ba wai sai kun gode masa sannan zai zama cikakken Allah ba. A'a, dama shi Allah ne, ko kun gode ko ba ku gode ba, innahu ghaniyun hamid. Shi Allah shi godadde ne, mawadaci ne, baya buƙatar sallar ku kafin ya ce ka wai ba wai sai kun yi sallah sannan zai zama Allah. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cikin hadisi Abu Dharr cewa Ubangiji yana cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi milki shay'a. Da za a ce gaba ɗayan ku kakaf a tare ku a ce kowa zuciyarsa irin ta annabawa ce, kaga ba maganar sako kenan ko? Ba ruwan Allah, ba zai ƙara wa Allah komai ba. Amma Allah ya kai duk inda yake dama haka yake. Sannan law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi mulki shay'a. Da za a ce dukka ba ɗaya zukatan mutane su zama irin zuciyar Iblis, shine yafi kowanne fitsara, to wannan ba zai rage Allah da kowa, ba zai wahalar da Allah ba, ba abin da zai rage Ubangiji, yana nan Ubangiji a matsayin Ubangijinsa subhanahu wata'ala. To haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. To shin akwai bambanci tsakanin qayyum da qayyam? To al-qayyum yana ɗaya daga cikin al-asma'ullahi al-husna wanda suka zo a Qur'ani da wannan sigar qayyum, bi ma'ana qa'imun ad-da'imul qiyam ala shu'unil khalqi hifdhan wa tadbira. Qayyam kuma ya zo a cikin hadisi da nafsin wannan ma'anar. Don haka da qayyam da qayyum dukansu ma'ana ɗaya ce, sai dai qayyum yana ɗaukar khususiyya ta wato kafirul qiyami ala kulli amrin, duk wani abu da ya taso Allah ne yake tsayawa abu. Shi kuma qayyam ya fi ɗaukar ɓangaren shi kuma Allah ya tsaya da kansa. An gane? Ya tsaya da kansa, can kuma ya tsaya wa kowa, ya tsaya wa komai. To da qayyumu da qayyamu inda za su zo a haɗe, to wannan sai ya zama ya fi maimaita hankali a wajen kaza, wannan kuma, amma in suka zo a raba kuma kowanne duk ma'ana ɗaya ce. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Baqara yake cewa bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Dan haka a nan kaga an ce al-hayyul qayyum. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Taha, wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma.
A ranar alkiyama anatil wujuhu, duka fuskoki gaba ɗayansu sun rusuna wa Ubangiji wanda yake shine alhayyu, rayayye mai cikakkiyar rayuwar da rashinta ba zai taɓa zuwan masa ba. Bai taɓa lokacin da ba haka yake ba, kuma ba zai taɓa yin lokacin da ba rayayye ba ne. Alƙayyumu, wanda yake tsayayye, wanda yake ya tsaya wa kowa da komai. Wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum, wanda a cikin wannan aya akwai ishara zuwa ga ƙudurar Ubangiji wajen azabtar da duk wanda ya gamu da Allah ba lafiya ba a wannan ranar, saboda ikonsa da cikarsa da kamalarsa. A ciki kuma akwai bishara zuwa ga muminai akan cewa yadda Allah ya yassare musu bautarsa a ranar a duniya, to zai tsaya musu kuma a lahira. Wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Yasa a ƙarshe sai aka ce wa qad khaba man hamala zulma, lalle wanda ya ɗauko zunubi ya taɓe a wannan rana. Zulman a nan zamban, ya ƙunshi dukkan wani zalunci, mutum ya zalunci kansa, ya zalunci wani, ya zalunci haƙƙin Ubangiji subhanahu wataala wajen yin shirka. Da haka wanda duk ya ɗauko dakon zunubi a wannan ranar ya taɓe. Haka malamai sun yi ittifaƙi gaba ɗayansu, kamar Ibn Jarir da Tabari da Qurtubi da Ibn Kathir da sauransu, akan cewa duka inda alƙayyumu ta zo a nan ta zo da waɗancan ma'anonin da muka faɗa. Annan ya zo a cikin sunnar maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan hadisi da makaranta, hadisin Malik fil Muwatta, cewa lakal hamdu anta qayyamus samawati wal ardi. Wal hadisu rawahu al jama'a, akhrajahu al Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah, wa rawahu Ahmad wa Darimi. Da haka wannan hadisin rawahu ashabul kutub tis'a, ashabul kutub tis'a duk gaba ɗaya sun rawaito shi. Sannan ya zo a cikin Sunan Tirmidhi bi sanadin hasan, Manzala sallallahu alaihi wa alihi sallama yana koya wa Nana Fatima addu'a. Ya zo kuma a hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa ki ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Wasu malaman suna ganin cewa wannan alqayyum din shine ismullahi al'azam. Wasu kuma suna ga sai an haɗa shi da alhayyu saboda maimaituwarsu a tare, alhayyul qayyum, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Sannan ya zo a cikin Sahih al-Bukhari, a cikin al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sama yana addu'a yana cewa Allahumma antal hayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Antal hayyu alladhi la yamut, wannan ya nuna dawwamar Ubangiji subhanahu wataala kenan. Wannan kuma dakhilun ne fi qayyumiyatihi, ya kai dullu ala anna hayatahu wa qayyumiyatahu da zatiyataini azaliyataini la tanfasilan. Yadullu ala anna hayatahu wa qayyumiyatahu zatiyatani wa azaliyatani la tanfasilan. Da rayuwarsa da tsayuwarsa da tsayawa komai da yake yi, wayannan sifofi ne nasa na zati waɗanda ba sa rabuwa. To a wanda duk ya riƙe wannan sifa ta qayyum ko qayyam, to wannan za ta ƙara masa tawakkali da kuma ƙara neman buƙata a wajen Allah, tunda Allah shi ke tsayawa kowa ya tsayawa komai. Da haka ina neman lafiya, wa zan roƙa? Allah, tunda shi ya tsaya mana, shi zai ba mu lafiya. Idan ina neman gafara da rahama da tsira tun daga mutuwa zuwa ranar gobe, wa zan nema a wajensa? Allah. Idan na shiga cikin rintsi da damuwa da matsi, wajen wa zan garzaya? Wajen Allah, tunda shine qayyam kuma shine alqayyum. Idan ina neman sauƙi a al'amura na rayuwa, wa zan koma in roƙa? Allah zan koma in roƙa. Kuma in ka roƙe shi, ka roƙi wanda yake da akwai kuma zai maka. Yasa anta qayyamus samawati wal ard, wannan addu'a ce mai matuƙar muhimmanci. In za ka yi addu'a, in ka haɗo da wannan sunan, ya kusata Allah ya amsa maka addu'a ƙwarai da gaske.
Me kake nema ne a rayuwarka? Duk abin da ɗan adam irinka ka gan shi da shi, Allah ne ya bashi, shi ya tsaya ma, sai ka roƙa kai ma ya baka tsaya. Kuma za mu zo mu ji wato Allah maɗaukacin sarki al'amuransa suna da daɗi da kuma ban al'ajabi subhanahu wata'ala. Sai ka roƙe shi sai ya baka, sai ya daɗa maka, ko ma ya musanya maka da wani abu da ya fi alkhairi. Sannan abu na biyu kuma, idan ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, idan ka san sunansa alƙayyumu da ƙayyamu, zai sa ka yawaita gode masa, saboda za ka ga duk abin da kake da shi shi ya maka ko shi ya baka. Kaga zai sa ka dinga ambatansa kana tsarkake shi kenan subhanahu wata'ala. Sannan kuma zai ƙara sa maka nutsuwa, tunda sanda ka je kana neman jari a wajen Allah, kuma ka tuna cewa wannan ita ce fa ma'anar sunan da kake roƙonsa da shi, zaka samu kwanciyar hankali da nutsuwa. To wanda ma nake tambaya fa shine mai komai din, shine mai jarin, wanda duk ka gani da jari Allah ne ya bashi jarin, Allah ne. Wa atuhum min malillahi allazi atakum mimma ja'al wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, shi ya dora ku akan dukiyar. To ni ma Allah na zo a dora ni kamar da aka dora wasu, amma dora ni in huce su ya Ubangiji. Sai ka ji wani murmushi yana zuwa maka da kwanciyar hankali, saboda kana roƙon mai abin wanda kuma zai yi maka. Anta qayyamus samawati wal ard wa man fihinna, kai ka tsaya wa duk wanda yake sammai da wanda yake kassai, duk motsin su kai ne ya Ubangiji. Antal haq, Allah fa kai ne gaske. Saboda haka idan ana maganan gaskiya to Ubangiji kai ne. Kuma Allah madaukakin sarki ya sifanta kansa da alhaqu a gurare daban-daban a Qur'ani. Zalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma tad'una min dunihi albatil. Dan Allah shine gaske, abinda suke bautawa kuma bayan Allah shi kuma wannan shine albatil. Da haka anta alhaqu, kai ne gaske, ai almutahaqqiqul wujudi. Na ɗaya dai gaske ne kai saboda akwai ka, samuwarka haƙiƙa ce, gaske ce, da wanda ya yi imani da wanda bai yi imani ba dole ya tabbatar da kai ɗin, ya tabbatar da samuwarka. Wanda shine matakin farko na rububiyya, tabbatar da samuwar Allah. Domin sai ka tabbatar da samuwar Allah sannan zaka tabbatar masa da cewa shi ya halicci komai. Anan wanda duk Allah ya fahimtar da shi sunna ya gode wa Allah. Na ji wani an saka shi a social media wanda abin takaici a malami ne, amma a daidai nan bai samu haske na shari'ar Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Wai yana inkarin a ce kafirai ma suna da tauhidin rububiyya, har ma yana irarin cewa wanda ya tabbatar da cewa wai kafirai suna da tauhidin rububiyya yayi kafirci, wal iyadu billah. Gaskiya wannan magana da ya faɗa in dai da gaske ne iya fahimtarsa kenan, to a daidai nan jahili ne komai malintarsa. In kuma ya sani ya ɓoye to ya yi son zuciya. Ka dawo wajen malaman tauhidi, me suke nufi da tauhidin rububiyya? Shine tabbatarwa da Allah halitta, tabbatar da cewa Allah yana nan akwai shi kuma shi ya halicci komai. Kuma abinda muke cewa kafirai kuffar Quraish, Quraishawa sun san akwai Allah kuma sun san Allah ne yayi komai. Allah ne kuma ya gaya mana, tunda mu rayu da su ba, yace wala in sa'altahum, suwaye hum din tsancan kafiran, man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, wallahi za su ce maka Allah ne. To wanda duk ya yadda cewa ya san Allah ne ya halicci sammai, to ya tabbatar wa da Allah cewa shine rabbus samawati. To amma bai isa ba, wannan kadai ba ta sa ka zama mumini, sai kuma ka yadda ka ce to tunda shine rabbus samawati, to ya sifantu da wasu sunaye da sifofi waɗanda a matsayinka na mumini dole ka yadda da su, dole ka yadda da sunayen, sannan kuma sai ka zo ka bauta masa shi kaɗai. To su kuffar Quraish akwai sifofin da basu yadda da shi ba. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man Rahman. To kaga nan sun yi inkarin tauhidul asma kenan, ko basu kadaita Allah ta fuskar al asma wa sifat ba. Sannan kuma abin nan Ana kiransu zuwa ga ibada ba sa yi. Kaga kuma sun kafirce wa tauhidul ibada, shine tauhidul uluhiyya kenan. Sai aka ce ko da ka yarda cewa Allah shi yayi kowa yayi komai, ka yarda kai ma Allah ne yayi ka, to sai kuma ka yarda cewa ba wanda za a bauta wa sai shi kadai, kuma sai ka yarda yana ganin ka, yana jin ka, yana da iko akan ka, shi ke bayarwa shi kadai, shi kadai ne zai iya hana ka. Duk abin da ka samu ya yadda ka samu ne. Wannan ba su ne al'asma wa sifat din ba. Sannan ka ƙara yadda da duk labaran da Allah ya bayar game da kansa, ka yadda da duk abin da Allah ya kore wa kansa, ka yadda da duk abin da manzo Allah sama ya faɗa game da Allah na tabbatarwa, ka yadda duk abin da Allah ya manzo Allah sama ya kore wa Ubangiji. Don fa haka shine ka zama mumini. Sai kuma a zo a ci gaba da auna ka a sikeli na muminai, insha Allahu ya rage kuma gwargwadon lazimtarka da ayyuka, gwargwadon girman imaninka. Za ka iya samun mumini kuma sai ka same shi matsoraci. A yakunu muminu jabanan? Qala na'am. Za a iya samun mumini kuma a yi rashin sa aka gan shi marowaci. Za a iya samun mumini a gan shi kuma yana da kasala. Za a iya samun mumini a gan shi yana da ɗan wani nau'i na son zuciya in imaninsa ya ɗan taɓu, har ma garin son zuciya ya je ya yi abin da bai kamata mumini ya yi ba, amma dai yana nan yardan nan tasa ta rububiyya da uluhiyya da al'asma wa sifat sun tabbatar masa da imani, ba za su fitar da shi daga wannan imanin ba. Wannan malamin amma saboda tsabagen kin sunna da kin Ahlus sunna da fusatar da yayi da irin daraja da ɗaukaka da sunna ta samu a lokacin da aka so a durƙusar da sunna, Allah maɗaukacin sarki ya taimaki sunna shi kaɗai, ya taimaki Ahlus sunna, musamman a wannan ƙadiyar ta Malam Lawan Triumph. Ya zo ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a kan sai ya yi victimizing Malam Lawan, Allah bai ba shi iko ba, aka gama aka tafi, kuma izo ya shiga gidan rediyo ya yi maganganunsa san ransa, aka zo aka mayar masa da martani, sai kuma gashi ya bayyana yana cewa ba tauhidin rububiyya, arna ba su da tauhidin rububiyya, wanda kuma ya tabbatar da haka ya kafirci. Wallahi wannan wanda duk ya tabbatar da wannan, wanda ma ka jingina jahilci zuwa gare shi a wannan juz'iyyar, a roƙa masa Allah ya haska zuciyarsa kuma ya sanar da shi ya sa ya gane. Amma maganar tauhidi kuma za mu sake maimaitawa, wallahi jama'a sai mun sake nutsuwa mun kuma dawowa kan fahimtar tauhidi. Ni a gani na abin da yake janyo waɗannan rigingimu da rikice-rikicen rashin cikakkiyar fahimtar tauhidi. In kuka kula, ai da Allah ya sa an ɗan samu nutsuwa, an fara nisa da yawa inda suke bid'a sun daina. To amma da aka ɗan yi sakaci, aka raja'a akan waɗansu matsaloli, aka zaci cewa kowa ya fahimci tauhidi, ashe ana karkaɗewa sai aka ga cewa wasu ma suna ƙoƙarin su faɗa cikin mugunyar aƙidar inkarin sunnar gabaki ɗayanta saboda ƙarancin nunar tauhidi a cikin zukatansu. Yasa dole sai an sake da'awa, an karantar da tauhidi, an sake fahimtar tauhidi. A lura da kyau sosai, ku fahimci tauhidi, ku fahimtar da iyalanku da 'ya'yayenku. Kuma malamai ku ci gaba da mai da hankali wajen ƙara faɗar waye Allah, ƙara faɗar girman Allah, ƙara faɗar waye manzon Allah sama, ƙara faɗar darajojinsa da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan ne Allah ya sa imani ya cika zuciyar mutum, to duk ƙaryar da aka kawo masa ba zai girgiza ba. Yasa fitinan nan da ta taso wallahi ta tafi da mutane da yawa. Dama manzo Allah sama cikin hadisin Muslim daga Huzaifa ya ce tu'radul fitanu 'ala al-qulubi kal hasir 'udan 'uda. Za a dinga bijiro da fitina zuwa ga zukata kamar yadda ka san ana saƙa asabari ko tabarma. Kaga da an gama da wannan layin sai a shiga wancan layin. To haka fitina da an gama da waccan fitinar, an gama da fitinar kogo, an zo fitinar 'yan ƙur'aniyun, an zo fitinar 'yan masu zagin ɗan Fodiyo, yanzu kuma gashi an zo fitinar wa'yansu da su da ba su da waccan mugiyar fahimtar dakatar da wasu hadisai, amma wani har yana aƙidar cewa wai akwai hadisan da wasu ke cin zarafin annabi sama kuma wai sun inganta. Ta yaya za a samu hadisi ya inganta wai ya ci zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa ayyu qalbin ankaraha, duk zuciyar da fitina ta zo ya ce ba ruwana da ke, to nukitat fihi nuktatun bayda, sai ayi wa wannan zuciyar farin ɗigo. Wa ayyu qalbin ushribaha, duk zuciyar da aka cakuɗa ta kuma da wannan fitinar, to.
To shikenan, sai misali sai kai sha'awar fitina, sai ka shiga cikinta, to nukitat fihi nuktatun sauda, to sai a mutum bakin ɗigo, hatta yasira alqalbu ala qalbin, har sai zuciyar ta zama kala biyu ko iri biyu. Qalbun abyadu nasi'un mithlu safa, wato akwai zuciyar da zaka ganta fara tas yadda ka san dutsen kankara da ake cewa. To manzo Allah sun yake cewa wannan yadda kaga dutsen kankara komai faduwarsa ba zai fashe ba, irin wannan dutsen da aka sani, irin fan dutse ɗin nan wanda yara suke ce masa dutsen kankara, ai ka gan shi fari tas ne. To haka zuciyar take, kuma haka take da ƙwari, la tadurruha fitnatun ma damat as-samawati wal ard. To daga nan Allah ya sa zuciyarka ta cika da wannan farin kin fitinar, to duk fitinar da za a kawo sai ga kana tsaye kyam akan sunna. Idan an kawo ta magana ma an samu makiya sun murguɗa ta, sun canja mata ma'ana, sai ka tsaya kai dai a fahimtar ka. Duk tsoratar da kai da za su yi su ce ka ƙi Allah, ka ƙi annabi, Allah ya san kana son Allah, Allah ya san kana son annabi sallama, sai zama ba abin da zai cutar da kai. Amma wanda ya zama ba shi da wannan kariyar ta tauhidi da sunna, yana karɓar fitina, to kuma zuciyarsa ta cakuɗa, sai ta zama aswadu mirbad, sai ta zama baƙi ƙirin. To maza Allah sai ce kalkuzi mujakhiyan, sai ta zama yadda ka san wato kaman tambulan ne, kaman kofi ne, kamar moɗa ce, amma a madadin ta zama haka kanta yana kallo sama, sai zama mujakhiyan, amma ta dawo an tuntsarar da ita haka, kanta ya koma ƙasa. To da Allah moɗa ko kofi wanda aka tuntsarar da shi, in an zuba man ruwa zai zauna? Ba zai zauna ba. Sai manzo Allah sama ke cewa to idan zuciya ta zama haka, to la ya'rifu ma'rufan, duk abin kirki in an kawo ai ta gaya musu cewa wannan maganar ba yadda kuke tunani ba ce, ba su gane ba. Wala yunkiru munkaran, iri-iri kaga abu saƙo ne, bala'i ne, masifa ce, amma sai su kasa gane ta, su a ganin su daidai ne. Sai kaga har ɗan fim ya fito, wai ɗan fim ko ɗan rawa ko kuma wani ɗan iska wanda duniya ta ma yarda cewa ɗan iska ne, wanda shi ya yarda cewa ya san abin da ke iskanci ne kuma ya yarda yana yi, wai amma wai ya fito wai shi ne wai za a dogara da shi, wai a matsayin wai shi ne mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Abdullahi dan Abbas da Imamu abin nan al-Imam al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar radiyallahu anhu da Imamu Malik, wa'annan salaf ɗin guda uku, mataki uku, Abdullahi ibn Abbas, ibn al-Qasim, al-Qasim ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Abi Bakar da kuma Imamu Ahmad, kowanne a lokacinsa a lokuta daban-daban ana tambayar su a ce me zaka ce game da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe? Sai ce idan aka zo da gaskiya aka zo da ƙarya, a ina kake tunanin kaɗe-kaɗe za su shiga? Fa fi ayi idza ji'a bil haqqi wa ji'a bil batil fa fi ayyihima yakunu al ghina. Abdullahi Abbas wanda ya mai tambayar tabi'i ne. Ibn al-Qasim a lokacinsa shi ma aka yi mai tambaya. Ahmad a lokacinsa aka yi mai tambaya. Kowa a lokacinsa fa daban. Sai su ce amma amsa sai ta zama iri ɗaya. Idza ji'a bil haqqi wa ji'a bil batil fa fi ayyihima yakunu al ghina. Me ce amsar kowanne? Sai ce fa fil batil. Tabbas in dai aka zo da gaskiya da ƙarya, aka zo da daidai da ba daidai ba, kai ka san dai kaɗe kaɗe sai dai su zo a ɓangaren ƙarya. Kowanne sai ce to wal batilu fil jannati am fin nar. A ganin ka ƙarya kuma tana wuta ne ko tana aljanna? Sai a ce tana wuta. Ce idza faqad aftaita nafsa, kuje ka ba kanka amsa. To wai amma wai har wani ya fito saboda ya shahara da wasan barkwanci, ko kuma ya shahara da kaɗe-kaɗe, ko ya shahara da waƙe-waƙe, ko kuma ya shahara da iskanci a social media, wai shine zai fito igaya mutane cewa wai wannan ɓangaren ne yake kan gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Hassan ibn Sabit, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Da ya kwani Qurayshawa ya ce za mu zo muku da dawakai daga Madina mu shigo buɗe Makka, dawakanmu za su dinga su kwanowa kamar ana ruwan saman dawakai, Za su cika garin Maka, mazan naku za su tarwatse gaba ɗaya. Ƙarshe sai mata ne ma za su rasa yadda za a yi su fito, wai ba kuma su da makami, sai dai su sa wai mayafi su ce su dinga koran dawaka. Tazillu jiyaduna mutamattiratun talattamahunna bil khumurin nisa. Ina mazan sun tsorata sun gudu. Ƙarshe a ce wai sai wanda yake asali ma tukuna kamata yi taimakon sa ya kamata a yi a ɗora shi akan al-islamu sahih, wai shine zai fito wai ce wai da wai saboda an shedan ya zo ya kururuta wani abu da yasa wasu suka ɗau Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke mai daraja mai kima, sai suka sa shi a matsayin garkuwa, sai suke farauto zuciya da hankalin waɗanda dama ba addini ne a gabansu. Wannan ina ƙara tabbatar muku da mahimmancin tsayawa akan tauhidi da karanta asma'ullah al-asma was sifat. A karanci tauhidin nan da kyau. Wannan rabe-raben na tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma was sifat, ko tauhidul ibadati da tauhidul ma'rifa, duk raban dai da aka yi musu ba rabe ba sunan rabe-raben ne mai muhimmanci ba, fahimtar yadda abin yake ne. Wannan an raba ne don a sauƙaƙe wa mutane su fahimta. Su mutanen da can can duba sai an yi wannan rabe-raben ba, su suna ganewa, har kafirai ma suna fahimta. Shi yasa Abu Talib, baffan manzo Allah sama, mutumin kirki, mutum mai kima da daraja, mutum mai alkawari, amma saboda bai samu wancan rabon ba, ca ake ce masa kawai ce la ilaha illallah, qul kalim la ilaha illa kalimatan uhajjuka biha inda Allah. Shi da yake mai alkawari ne, ya sai in ya faɗa sai ya lazumci wasu abubuwa da suke tattare da kalmar, kuma bai shirya ya lazumce su ba, sai ba manzo Allah sama haƙuri. To amma wannan ƙaunar da yawa manzo Allah sama za ta amfanar da shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labari. Ya sai ka ga to ai abu mai sauƙi ne ya ce la ilaha illallah ma kawai dan ya faranta manzo Allah sama, amma shi da yake balarabe ne ya taso da alƙawari, ya san la ilaha illallah a matsayinsa na balarabe, ba sai an gaya masa ba, ya fahimta kai tsaye akwai waɗansu abubuwa da sai sun tabbata sannan la ilaha illallah in ka faɗa daga sa kake. Shi kuma bai shirya wa karɓar waɗannan abubuwan ba, sai ya kasa faɗan wannan. Kaga kenan ashe tauhidi dole yana da wasu abubuwa da sai an maka bayani. Wasu ba haka suke cewa kun dame mu da tauhidi, tauhidin nan layi ɗaya layi biyu ne an yi an gama. Eh, tauhidi irin naka ba, amma ya tauhidi na musulunci sai an har tun daga manzo Allah shekarar sa 13 a Makka iya tauhidi ya tsaya kawai. Da idawo Madina aka ci gaba da ɗorawa akan shari'a, duk motsi ba wata aya da babu tauhidi a cikinta. Isa Allah ji kan malamanmu da suka mutu masu tsayawa tsayin daka akan tauhidi salafan wa khalafan, da kuma na yanzu da suke da rai masu jajircewa akan tauhidin. Saboda shi wancan malami da yake faɗa wannan magana, maganarsa tana da matuƙar haɗari. In kana da ƙima da daraja da mutunci, ka tsaya ka riƙe ƙimar da darajar da mutuncin naka. In ba haka ba, gaskiya ta fi ka. Gaskiya ta fi ka. Kuma alhamdulillah na ga matasa da wasu ma duk fuskokinsu ma baka taɓa sanin su ba tun daga midiya nan yanzu. Sai ga mutum ya zo ya buɗe littattafai ya yi bayanai masu kyau. Qillatan wa katharatan, fa min muqillin wa min mukthir. Allah ya sa mu dace. Antal haqq, ya Ubangiji kai ne gaskiya, ma'ana samuwarka gaske ce, ba shakka a cikin samuwarka. Qurtubi a cikin al-Mufhim, sharhin da yawa ikhtisar Sahih Muslim, yake cewa hadha al-wasf lahu subhanahu wa ta'ala bil haqiqati khassun bihi la yanbaghi li ghairi. Wannan tabbatar masa da wannan haƙiya din subhanahu wa ta'ala bil haqiqati, wato ya keɓanci Ubangiji shi kaɗai, sai ka yarda cewa shi kaɗai ne yake da irin wannan sifar, ba wani wanda zai shigo cikin rumfar sifar nan, ta Allah ce shi kaɗai. Iz wujuduhu bi nafsihi, tunda shi samuwar Ubangiji ba wani abu da izo i taimaka wa Ubangiji sai ya samu. Ko akwai? Babu. Shi a haka yake, a same yake. A haka yake, a same yake. Falam yasbaqhu adamun, Ba a taɓa yin sanda babu shi ba. Wala yalhaquhu adamun, kuma babu ba za ta riske shi ba. Amma wanda duk ba Ubangiji ba, to haƙiƙarsa ba mutlaka ba ce, an yi lokacin da ba ita, kuma za a yi lokacin da babu ita. Da haka tsaka tsakiya, amma Allah shi kuwa samuwarsa gaske ce. Ibn Tin yake cewa yahtamilu an talhaq bin nisbati ila man yad'i annahu ilahu. Ai akwai wanda suka fito suka ce su ne alloli ko? Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Amma wannan duk wanda ya ji maganar nan me zai ce? Fir'auna ƙarya kake. Amma Allah da ya ce da Annabi Musa la ilaha illa ana, me za mu ce? Gaskiya ne. To ma'ana antal haqqu kenan, kai ne tunda ka ce kai Allah ne da gaske kai ne Allah. Kuma muka ce la ilaha illallah to gaske ne, in aka bincika kuma za a tarar da haka abin yake. An gane ko? Aw bi ma'ana sammaka ilahan, bi ma'ana man sammaka ilahan faqad qala al-haq. Wanda duk ya ce maka Allah to ya faɗi gaskiya, shine ma'ana antal haq. Allah kai ne gaske kuma kai ne gaskiya. Wa qauluka al-haq, sannan duk abin da ka faɗa haka ne, ko ba daɗe ko ba jima sai an ga tabbas ɗin abin da ka faɗa. Wa wa'aduka haqq, wa'aduka al-haq, sannan alƙawarin da kai babu saɓawa a cikinsa, kuma ba shakka sai alƙawarin ya faru. Wa liqa'uka haqqun, sannan haɗuwa da kai fa gaske ne. Yaushe za a haɗu da Allah? Ko yaushe ana tare da Ubangiji, amma akwai ranar haɗuwa kuma ta haɗuwa. Ita ce yaushe? Ranar tashin alƙiyama. Allah ya sa mu dace a wannan rana. Wa liqa'uka haqqun, sannan wal jannatu haqqun wan naru haqqun. Mun yadda aljanna akwai ta yanzu ma tana nan tana jiran mu insha Allah. Mun yadda wuta ma akwai ta tana nan tana jiran masu shiganta, Allah ya kiyashe mu. Was-sa'atu haqqun, ita kanta alƙiyamar, ranar alƙiyamar, wannan awan da za a tsaya a rarrabe tsakanin halittu, duk yadda manzo Allah ya gaya mana gaske ne kuma mun yadda. Amma ƴan tatsi ne bisu yadda ba, ƴan tatsi ne bisu yadda da dujal ba, ƴan tatsi ne bisu yadda da hudowar rana ta mafaɗarta ba, ƴan tatsi ne bisu yadda da duka abubuwan da sunna ta zo da shi na bayanin tashin alƙiyama. Allah mun gode maka a bisa ni'imar sunna. Wa wa'duka haqqun, wal jannatu haqqun wan naru haqqun was sa'atu haqqun wan nabiyuna haqqun. Sannan an to na'am shikenan, was sa'atu haqqun. Allahumma laka aslamtu. Allah musulunci na fa kai nakewa, ma'ana saboda kai izuwa gare ka na yadda na miƙa wuya na sallama. Haka in ka ce a yi, yi nake kawai. Manzanka tun da manzanka ne na yadda da shi cikakkiyar yarda, na yi imani, na amince da shi, duk abin da ya tabbata ya faɗa na yadda. In ban gane ba zan tuhumi kaina ne kuma in dakatar da kaina kawai in ba abin da ka ce a yi. In ma ban ji daɗi ba zan tirsasa wa kaina kawai zan yi. In kuma shaiɗan ya ja ni na saba maka to zan dawo zuwa gare ka saboda na san shaiɗan ba abin kamawa ba ne. Laka aslamtu wa bika amantu, kuma da kai na yadda. Duk wanda ya saba maka to na saba masa, kai naka na yadda da shi. Wa alaika tawakkaltu, kuma da bisa gare ka na dogara. Wa ilaika anabtu, kuma zuwa gare ka dai nake komowa. Duk in ta yi ta ƙare, ba magana ce ta neman kuɗi ba, in saka jarin nawa, in cike takardu, in kai in komo daga baya kuma sai in dawo in yi addu'a. Na san sai na roƙe ka ka yarda sannan abin zai yi. Ilaika anabtu wa bika khasamtu, in dai aka ji ina ɓaɓatu to akan ka ne ya Ubangiji, akan ka ake jin kaina. Wa ilaika hakamtu, kuma wurinka nake garzayowa, saboda haka ina jiran in ji ta taka da in bi ta taka zan bi. Idan muka samu ruhun tsini to wajen ka za mu dawo. Al-muhakama ko at-tahakum Larabawa sun fi mu sanin wannan, saboda su Larabawa tintin tintin a al'adar su sun yarda da raba gardama. Yanzu kawai tsakanin kabilar kaza da kabilar kaza, kowace tana yi wa kowace gani gani, to akwai mutanen da suka shahara da muhakama, kawai a ce aje wajen su su faɗi wa yafi, to duk abin da suka faɗa shi za. Kamar yadda Amr ibn Hind ibn Ma'is Sama shine yayi muhakama tsakanin Banu Bakar da Banu Taghlib lokacin da Haris ibn Hilliza izo i wakilci Banu Bakar, shi kuma Amr ibn Kalsum ya zo ya wakilci Banu Taghlib. Yace to ku kawo mini zarata mutum 100 ku Banu Taghlib, zan ajiye su, idan kuka kwafsa da Banu Bakar kuka cinye su, to shikenan za ku dawo da zaratan ku mutum 100. In kuma har kuka gaza, to wa'annan zaratan sun zama bayan wa'ancan. Suka ce bin yadda, saboda shi an ya isa ne a koma zuwa gare shi. To a lokacin shi Haris shine shugaban mutanensa, amma yana da cuta albaras, ba zai iya fitowa gaban jama'a ba. Amma dai da ta kuke ya ga ba wanda zai iya wakiltar su in ba shi din ba, sai yasa aka sanya masa sutura da labule ya kai bakwai tsakaninsa da Amr ibn Hind. Kawai sai zai sabu waƙa: azanatna bi bainaha asma'u rubba sawin yumallu minha sawa'u. Wannan abin nan din baharul raml din da yayi, wannan hamziyar tasa wacce tana cikin al-mu'allaqat, tana cikin waƙoƙi da bakwai da aka rubuta su da ruwan zinari, aka wanke su, aka rataya su a jikin Ka'aba saboda an yadda sun kai ƙarshe. A lokacin kawai saboda jahiliya ce, jin wannan kawai ya ce a yaye wannan hijabin, kawai ya ce to Banu Bakar sun cinye. To Banu Taglib su kuma ba su amince ba, wanda shi kuma wannan shine sanadiyar fusata Amr ibn Kalsum at-Taghlibi, wanda a sanadiyar haka ne dai da tashin tashin har ya zo ya kashe shi Amr ibn Hind ibn Ma'isama. Shi kuma ya tasa mu'allaqar ala hubbi bi sahniki fasbahina wala tubqi khumur al-andarina musha'sha'atan ka'anna al-khussa fiha idha ma al-ma'u khalataha sakhina تجور بذل بانة عن هواه إذا ما ذاقها حتى يلينا ترى اللحظ الشحيح إذا أمرت عليه بماله حتى يهون صبنت الكأس عنا أم أمر وكان الكأس مجراها اليمين وما شر الثلاثة أم عمرو بصاحبك الذي لا تصبحين وكأسا قد شربت ببعل بك وأخرى في دمشق وكاسرين كفي قبل التفرق يا ذعينا نخبرك اليقين وتخبرينا كفي نسألك هل أحدثت سرما لوشك البين أم خنت الأمينة har izuwa inda yake cewa ala aba hindin fala ta'jal alaina wa anzirna nukhabbiruka al-yaqina bi anna nuridu rayati bidan wa nusdiruhunna umran qad rawina. Idinga ziga kabilarsa bayan ya kashe Amr ibn Hind. To kaga a nan tahakamu ila Amr ibn Hind, amma sun yarda da muhakamarsa? Ba su yarda ba. To wannan silsila ta labaran muhakama ta Laraba tana da yawa. Naka in ta kuke akwai mutanen da aka yadda da su zuwa gare su ake tahakum. Wani lokacin kuma ƙuri'a za a yi a samu wanda ya tahakamu na ilai, kamar yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ittifaqan tun kafin a aiko masa da risala. Lokacin yana shekara 35 an yi saɓani akan ɗora dutsen Hajar al-Aswad, sai aka ce to mu yi tahakumi zuwa ga duk wanda ya fara fitowa ta wannan ƙofa. Sai ga manzo Allah sallallahu sai suka ce to mun yarda da hukuncin ka, kai mana ya ya kamata. Manzo Allah ya ce to ga yadda za a yi, a kamo a ɗauko wani abu babba a ɗora dutsen a kai mayafi, kowace ƙabila ta kama. Ya ka ce radina bi hukumika radina. Manzo Allah sama ya ɗora musu. To ni na komo zuwa ga Allah, koma zuwa ga Allah kuma koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Sai ya zama duk abin da ya shiga, rikicin da ya shiga tsakanin su, a koma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za a koma manzon Allah sama? A koma wa littafin da ya zo da shi da kuma hukuncin da ya yi sallallahu alaihi wasallama. Sannan in ka koma wa Allah da manzansa ma, sun la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadai. Sannan in manzo Allah ya ce ga yadda za a yi, to kakka ji zuciyarka wai kai ba na manzo Allah ba.
Manzo Allah ya koya salati, ka ce ga wani na wani mutum, kowaye mutumin, ba sai ka janyo masa zagi ba, in ma mutumin kirki ne, ba sai ka janyo a ci mutuncinsa a ci zarafinsa ba. Waye shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Waye shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa wani lokacin ma akwai irin yan barkwancin nan da nake gani irin a social media, na san almara ce ake kawowa ko kuma ya faru Allah alama, wai irin mawaƙan nan yan bid'a, wai yana shi ba ma annabi ba ne, yana Shehu kafi uwata, Shehu kafi ubana. Kun ga san ba a rasa mashaya a wajen. Sai wani ya ce wane su dan kaza kazan su, ma'ana wane uwarka da ubanka nan kaza kazan su. To an ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an koma zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu dole ka saki komai. Shine Mai Dubin Isa ya ce ƙyale komai ka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya kamata ka riƙe. In magana ce, in aiki ne. Allah ji kan Nasir Kabara yake cewa abin da annabi yayi shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai ba mu bawa shaiɗan. Da haka ba za mu yi salatul fati ba, manzo Allah bai yi ta ba, ba za mu yi ta ba, wanda duk yayi ta ma sai mu dinga masa wani irin gani gani. Saboda mu abin da annabi yayi shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai ba kuma ya zan baya cikin tsarin shari'a mu bawa shaiɗan. In ku Allah ya faɗa, shi kuwa na Allah ya fi na kowa. Allah ya ji kan Nasir kawai ya ce waye kamata sajallallahu subhanahu qayyumu babban gwani hannanu mannanu. Kuma haka ne, wannan daidai kenan. To ya za a gane Allah ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ka kamun na wani. Allah ji kan Fazazi, Alfazazi ya ce da kulla qaulin inda qauli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fama aminun fi dinihi ka mughamirin. To dan haka antal haqqu wa qawluka al haqqu wa wa'duka al haqqu wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun was sa'atu haqqun. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت. Allah duk abin da na taɓa aikatawa ka gafarta mu. Allah fa kake gaya wanda kai wancan kirarin, kai wannan ikirarin da tabbatar da cewa waye kai a wajensa, ya yake a idanka, a zuciyarka. Wa akhartu, in na yi wani abun ma, in wani abun ma ban yi ba sai nan gaba, to Allah ka gafarta mu. Wa a'lantu wa asrartu, da wayanda sanda zan yi ɓuya ne ban bari an ganni ba. Wa a'lantu, da wayanda na yi a bayyane. Anta ilahi la ilaha illa ant, kai ne kadai abin bautata ya Ubangiji, la ilaha illa ant, babu wani abin bauta da gaskiya in ba kai ba. To kaga a nan ka tabbatar da cewa kai na Allah ne. Ka ji fa wa bika khasamtu, ya arna da nake da na zare musu takobi saboda kai ne ya Allah. ‘Yan bid'a da na ɗaura ɗamarar yaƙi da su da ƙoƙarin jurewa wahala wajen gwada musu gaskiya saboda kai ne, ba dan manzanka ne sallallahu alaihi wasallam. A tagarin mutane ka ga mutum kyakkyawan mutum, zartan mutum, tsayayye mai kyauta, amma in yabo wata hanya wacce ta saba wa hanya Allah ya kaji kwata-kwata ya tsire maka. Kaji ko kallon barkwanci kake, in aka raba gari da sunna da bid'a, kaga wani dan barkwanci yayi bid'a, ka ce to je can da shi da barkwancinsa, za mu iya rayuwa ko ba barkwanci ko ba shi. In waƙa yake, in wasan kwaikwayo yake, ko me yake, in ya bar hanya Allah, ya bar hanyar manzo Allah sallallahu alaihi, sai mu ƙyale shi. Shine ma'ana wa bika khasamtu, saboda kai nake haƙilo ake jin kaina. In ka ji ni ina kaiwa da komowa, ina kai ɗauki, ina sukwana, ina sintiri, in kai goro, in kai mari a filin daga, saboda kai ne ya Ubangiji. Kaga wannan zai ƙara jan zuciyarka ka ƙara tsayawa kyam akan al'amarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa ilaika hakamtu, wanda duk ya saba wa gaskiya To ni ma ba ruwana da shi. In muka samu saɓani, to sai mu zo zuwa gare ka ka raba mana. Sa kullum muke kiran mutane zuwa ga alkitabu was sunna. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Da wannan sai zama mun gama da wannan hadisi, sai kuma hadisi na gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.